Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu a al'umman faɗin a ƙasar mu ta Najeriya da duniya gaba ɗaya. A yau mun lalubo ciyaman Idris Ɓamɓarewa, ga kuma Bahagon ɗan Kanawa, ga kuma Labaran ɗan Gwamba, ga kuma wazirinsa. To ciyaman Idris Ɓamɓarewa, barka da warhaka.
Barka da Aliyu Muhammad.
A yau mun ganka, ga ka ga makaɗin maza, ga kuma waziri, ga kuma Bahagon ɗan Kanawa. A da me kake tafe?
Abin da nake tafe da shi yau, 'yan kallo za ji labari ne mai daɗi wanda suka daɗe suna nema, Allah kuma ya kawo shi a kusa. Wa'yansu kuma ba zai musu daɗi ba saboda ita duniya yawa gare ta, wani na son ka, wani bai son ka. Akan shi Bahagon ɗan Kanawa da kuma wasannin da za mu gabatar a wannan sati. A jama'a, mun shirya wasanni masu zafi wanda ko da yaushe muna son wannan gidan dambe ya ci gaba sosai. Wanda mai girma kwamishinan wasanni da mai girma gwamnan jihar Nasarawa sun ba mu ƙarfin gwiwa mu yi hazaka mu nuna lallai wannan abin da gaske muke, saboda matasa su samu wurin hira da kuma al'ummarmu da iyayenmu da kannenmu da sauransu da abokanmu, mu samu wurin hira saboda yanayin da ake ciki. A wasa na farko da muka shirya shine damben farko, za a maimaita damben yar mage da shi da Dogon Messi a cikin wannan gida idan Allah ya kai mu ranar Lahadi.
Lahadi.
Zai kama ranar 25 ga watan nan kenan in masha Allah. Sannan dambe na biyu akwai ɗan Aliyu ɗan Shago da Auta yar biyar. Dambe na uku akwai damben da kuka daɗe kuna so ‘yan kallo, Bahagon Mai Takwasara ɗan Yalon Tula. Dambe na huɗu Bahagon ɗan Kanawa Yahaya Tarasa. Akwai kuma damben Garkuwan Kurma da shi da ɗan daban Autan ɗan Bunza. Wato dambe ne muka shirya da yawa. Akwai kuma damben Manu Garkuwan Cindo wanda muka sa mishi da shi da Ushu Shagon Inda. Mun shirya dambe ne ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya har kamar guda 10. Akwai damben kuɗi, akwai na kasuwa. So yau sai muka yi waya da ma'aifiyar Bahagon ɗan Kanawa akan zai buga wasa, kuma ta amince, ta yi addu'a saboda abu maganganun da na gaya mata, kuma ta amince da magana ta, da kuma mai girma da shugaban 'yan kallo na president na wasanni na supporter Alhaji Tanko Director, wanda sun amince da wannan abubuwa, da su wasai soja da sauransu, da su Aminu Mai Anguwa. Bahagon ɗan Kanawa ya dawo dambe daga yau. Yau muna 21 ga wata, daga yau zai fara tuɓewa a nan Maraba, kuma ta ba mu amana duk abin da ya kamata mun bashi na gudumawa za mu bashi, kuma za mu ci gaba da bashi. Kuma duk wata jiha da ya je dambe ya kai shi, kuma zai ci gaba da yadda da yake taimakawa mutane har suna ci a ƙarƙashin shi, in Allah yadda zai kuma ci gaba.
A mai girma ciyaman Ɓamɓarewa, Bahagon ɗan Kanawa a da ya bar dambe. A me ya jawo hankalinka ka jajirce har ka sa ya dawo damben?
Abin da ya sa na jajirce, Bahagon ɗan Kanawa da ya bar dambe a lokacin mahaifiyar shi ta ce mishi ba ta so, kuma yanzu ta amince. Sannan dawowan shi dambe shine mafi akasari a wurin shi, saboda babu wata sana'a da za ka yi babu wani jari, kuma babu wani wanda ya ɗauki jari ya bashi. Sai na shawarce shi cewa to in ma bari za ka yi ya zama to cewa ka tara jari ka je ka kama wata sana'a, kaga sai ka bari. To amma yanzu Bahagon ɗan Kanawa ƙarfin shi bai mutu ba, sannan shi dambe fa a zuciya yake. Sannan 'yan damben mu da suke barin dambe a Najeriya, inda wata ƙasa ne in ana tallafa musu duka ba wanda za su bar dambe ba ne ba. Tunda kaga ko Sani Gidan ɗan Kande yanzu in a wata ƙasa ne ya ci a ce yana dambe.
A shi ya ce ma bai bar dambe babu.
To saboda haka ɗan dambe bai barin dambe ba tare da wani dalili ba. Na ɗaya, Bahagon ɗan Kanawa ba rauni yayi ba, ba komai ba, da lafiyar shi da zuciyar shi. Tunda lokacin da yake damben nan mutum nawa suka ci abinci a ƙarƙashin shi, kuma ni yana daga cikin 'yan damben da nake son su. Saboda mutum ne wanda bai da matsala a rayuwar shi. Har ga Allah ina son Bahagon ɗan Kanawa, kuma na ba shi shawara kuma ya amince. Abin da nake so masoya kallon damben gargajiya a Najeriya su yi tururuwa zuwa Maraba kallon wannan wasa, kuma su taya mu da addu'a, da kudu da arewa da gurmaɗa, kowa su taya mu da addu'a. Bahagon ɗan Kanawa ya dawo dambe kuma zai buga dambe daga yau ɗin nan 21 ga wata. Sannan kuma ranar Lahadi yana da competition da shi da Yahaya Tarasa, inda na sa musu damben naira ɗaya har naira 100,000. Za mu yi dambe kamar na naira 700,000 a cikin wannan gida idan Allah ya kai mu ranar Lahadi. Kuma taken damben mu damben mai martaba gwamnan jihar Nasarawa. Sannan ya gaya mana man matasa na jihar Nasarawa yana tare da mu 100%. Kwamishinan wasanni Jafaru Ango ya ce yana tare da mu 100%. Mai girma ciyaman na Karu Local Government ya ce yana tare da mu 100%. Saboda haka muna fatan alheri, muna kira kuma ga 'yan kallo, duk wanda zai zo ya zo da manufa mai kyau, ya kalli wasa lafiya a tashi lafiya. Saboda haka muna kira wannan satin fa sai ya fi wancan, don kar ka bari a baka labari.
To Za mu koma kan Bahagon ɗan Kanawa. Bahagon ɗan Kanawa, barka da warhaka.
Yawwa, barka ne.
A gurguje ka gabatarwa masoya sunanka a taƙaice.
To, suna na Bahagon ɗan Kanawa. Yawwa.
Mai buga?
Mai dambe.
Mai dambe.
Yawwa, saboda na je Saudiya na dawo, tsohuwa ta hana ni, kuma na yi haƙuri. Na dinga ba ta haƙuri, ina ba ta haƙuri. To sun gama yin magana kuma da ɓamɓarewa ta ce to a da na yi dambe, lallai dai na yi dambe, na yi suna kuma na samu kuɗi, amma sai dai ban yi tattali yadda ya kamata ba. To amma na gode Allah dan gaskiya na taimaki ƙanina ya yi digiri kuma da kuɗin damben. Kuma ni ma na sai fili uku, na sai da biyu, ɗaya ne ma shi ma kwanan shi ne bai ƙare ba, tsohuwar ta hana. To yanzu dai an gama magana, ta ce to amana in san me nake yi, ta bani ɗan lokaci, idan ta ga shirme a ciki dole dole zan bari. To masoyana, ni dai ina son ku ci gaba da taya mu da addu'a, Ubangiji Allah ka sa yanda nake da nasara a da da kuka sani ta zo ta linku a haka. Ni dai na gode wa Allah, na bi mahaifiyata bakin gwargwado akan in samu wannan dama, kuma lokaci yayi wanda da kanta yawan roƙonta da ake yi yasa ta haƙura. Kuma ni na iya sana'o'i da dama, daman akwai rashin jari, amma dai yanzu za ku shaida, za ku tabbatar. Ubangiji Allah ya mana jagora. Ina wa kowa fatan alkhairi, kudu da arewa da gurma da sai dai yan damba kuma to fa kowa ya shirya. Shine kawai abin da zan ce wa kowa.
Da jamawa da gurmaɗa.
Ai kawai in aka ce ma kowa har da kudawan akwai inda kai ka san sai ta haɗa a Dambe Warriors ɗin nan. To fa ko ƙanina ne kai ta haɗa mu da kai, tunda baka taimake ni ba sanda bana yi, to yanzu fa ba raga ma zan ba.
Gaskiya ne.
Shine kawai.
To a gurguje za mu je a ɓangaren Waziri kafin mu ƙara dawo a gefen a Labaran ɗan Gwamba. Waziri, barka da warhaka. A gurguje, ba wajen dogon jawabi za ka yi ba, ka ji abin da Bahagon ɗan Kanawa faɗi, ka ji ba maganar da Ciyaman Idris Ɓamɓare ya faɗi. A cikin ɗan minti 1 zuwa 2 ka ɗan tofa albarkacin bakinka a wannan magana.
To ni dai fatan da nika wa Ubangiji Allah da 'yan kallon mu waɗanda ke kallon mu kowane lokaci, kuma shi ɓanɓarewa mai gidan dambe da mai gidan Labaran da shi Bahagon ɗan Kanawa, ina ma Bahagon ɗan Kanawa fatan alheri, Allah sa ya shigo a sa'a. Don girman Ƙur'ani Allah ya bashi abin da yake nema da mu da shi duka gaba. Ko ba haka ba? Amma kuma 'yan dambe tun da yake ku shirya ku shirya, shi fa ya dawo tafe yake bai fasa ba, mu kuma muna nan in dai da rai da rayuwa, Allah ya ba kowa sa'a.
To mun gode Waziri. A za mu koma wurin uban gayya Labaran ɗan Gwamba, sarki. Sarki Sarauta dole ko sun iya bala sun yadda.
Waƙar dambe. Haka.
A Labaran, barka da warhaka.
Mala Ali, barka da yau.
A Labaran ɗan Gwamba, ka ji jawabin da mai girma Idris Ɓamɓare ya faɗi, Bahagon ɗan Kara tare da wazirinka. A kai ma a gurguje a taƙaice za ka ɗan tofa albarkacin bakinka a wannan magana.
Masha To masha Allahu barakallah. Dama ina so a ce yau ga irin wannan rana irin kamar ta yau game da Bahagon ɗan Kanawa. Na farko dai al'umma kudu, arewa, gurmaɗa. Kowa ya san Bahagon ɗan Kanawa yaro ne mai lokaci, yaro ne mai biyayya, yaro ne kuma wanda bai damu da kowa ba sai dai a damu da shi. Sannan Allah ya ƙaddare shi da barin dambe, iyayen gidanmu waɗanda addaidai su ɗan tallafa masa, sai kowa ya ɗan riƙe hannunsa. To sai muka gane cewa damben nan fa idan yana yi ne ake yi da shi, idan baya yi ba ƙaramin masoyi ne ke ɗaukan 500 ya bashi ba. Don haka dawowarsa ita ce ta fi zama a ala, kuma Allah ya yi ita wannan mahaifiyar tashi ta yarda. Dukkan abin da za ka yi an ka ce mahaifinka ya yarda, to uban kowa ƙarya yake yi. Don mu duka nan da bazan iyaye muke rawa. Da iyaye ba su yarda ba, da ba mu kawo inda muka kawo yanzu ba, har dai yadda aka ɗan sa mana ido a yanzu nan. Don haka duk sana'ar da ka ga iyaye ba su ce ka yi ba, wallahi ko ka yi ta baka da riba a kanta. Idan ko mahaifi ya ce maka je ka ka yi, to babu kuma wani ɗan iskan da ya isa ya ga bayanka. Ni ina wa Bahagon ɗan Kanawa fatan alkhairi yadda yake a can baya, Allah ya sa ya dawo a sa'a, kuma Allah ya bashi abin da yake nema cikin harkar nan, ko da zai barin ta gaba ɗaya zama to yana da madafa.
Ya kawo kamar.
Da mu da 'yan kallon da ƙungiyoyin damben duka, Allah ya ba mu haƙurin zama da juna, kuma Allah Ubangiji ya taimake mu akan sana'ar mu.
To a mun gode Labaran ɓangaren. Kafin mu koma kan mai gayya mai aiki Ciyaman Idris Ɓamɓare, za mu ƙara koma ɓangaren Bahagon ɗan Kanawa. A Bahagon ɗan Kanawa, wannan hannun damben daga duniya ta gani, akwai shi ko babu?
Na'am. To za a shaida.
Eh?
Za a shaida, ai wannan ba sai ka tambaya ba.
Yau ma fa lalle za a ɗaure mai.
Sai dai roƙon Allah shine dai yanzu abin da kuma zan ƙara kamawa da kyau, don ka san sana'ar maza sai da roƙon Allah.
Gaskiya ne.
Yawa masu tallafa mana a da a yanzu ma dai su ɗin ne.
Kuma ɗan kuskuren da aka yi dan na ɗan yi wa supporters daban-daban kuskure.
Gaskiya ne.
To amma ɗan adam ajizi ne, sai da kuskure yake saɓa wa Allah bare abokin rayuwa. To a yi haƙuri.
A babu ɗan Kanawa, a gurguje, ka kai shekara nawa da barin wannan sana'a?
Gaskiya na kai 5.
Kana ga harkar nan bata ɓace maka ba?
A banda abinka, abin da yake zuciya yana ɓacewa bawa ne.
Kuma ai zai gani.
In ta ɓacin ko bata ɓace min ba, kai za ka shaida.
Gaskiya ne.
Shi ne kawai.
To a Eh.
Ni dai abin da nake so addu'a.
To mun gode babu ɗan Kanawa. To Ciyaman Idris Ɓamɓarewa.
A'a, kafin ka je ga ciyama ina da bayani.
Ina jin ka.
Bahago, gemu alamar tsufa ne. Don haka idan ka dawo wasa ka cire gemun. Gemu bai kamata ana ran taɓa mai hannu ba. A ce kuma akan san.
Aisha Kwale yana da bare gemu ai. Wannan ra'ayi.
Ashir me yayi?
Kai ga wani can da gemu.
A gurguje Da gayya Ciyaman Idris Ɓamɓarewa da za ka kulle mana da.
Kai ba.
To abin da zan kulle da shi yanzu, muna kira ga Alhaji da darakta kuma mai girma Aminu mai anguwa wasai soja, muna gayyatar ku zuwa kallon wannan wasa idan Allah ya kai mu ranar Lahadi.
Sarki ɗan Isa.
Sarki ɗan Isa, muna gayyatar ku kallon wannan wasa idan Allah ya kai mu ranar Lahadi. Alhaji Tanko darakta magina, Aminu mai anguwa, Alhaji ya kashi Ankari. Idan kun zo magana ya ƙare. Murtala sarkin Gwandu, Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari, muna son ranar a zo a kalli wasa mai kyau kuma a yi ƙara. Kuma kamar kai mai girma Alhaji Tanko darakta, kujeranka daban ce. Saboda haka muna kira, kuma muna kira ga masoya kallon dambe. Kar ku ga ya dawo misali a ɗan samu matsala a ce an buge shi ku fara surutu ku ce ai dama mun faɗa mun faɗa, to na Allah ne wannan.
Gaskiya ne.
Shi ba ɗan kana sallah bai wuce shi. Duk wani abu na rayuwar shi ya bar wa Allah. Da daɗi da samu da rashi duk da ka Allah ne. Ba wani wanda yake wani ma wani abu in ba Allah ba.
Gaskiya ne.
Don ana samun matsala daga cikin supporter, ka ga mutum ya ce maka wannan ya ce maka wannan, to ba mai yi fa sai Allah. Saboda yana iya dawowa yanzu Allah ya jaraba shi, ya ta buge shi, ya ta buge shi kafin daga baya ya farfado, ko kuma yanzu shi daga hawa ya ringa bugewa.
Ba da ba.
Ko ba ka ba ne, Allah yana iya duk yadda ya ga dama. Saboda haka shi ya bar wa kowa ma Allah. Bagon ɗan Kanawa ya bar wa kowa wa Allah. Ni na ari bakin shi na ci mai albasa. Don Allah kai supporter da kake so shi ka mai addu'a, kar ka mai maganan banza. Don an ka mai maganan banza in muka gane ka akwai matsala. Mun gode.
A to mun gode babu ɗan Kanawa, amma da ƙarshe ƙara ɗaga hannunka duniya ta gani babu ɗan Kanawa. Na ɗan Kanawa mai dambe. To mun gode, mun gode,